Su Rumaisa'u da yayyunta suka zo suka duba ta haɗe da sanar mata da maganar da mama da baba suka yi na shaida mata komai ya wanye, zaman lafiya ya tabbata a gidanta. A wannan rana Fatima har kukan farin ciki sai da ta yi. A haka ta ci gaba da rayuwa a gidan Hajiya Suwaiba, wanda tunda Muhammad ya kawo ta har yau bai sa ta a ido ba. Sai dai kullum Hajiya Suwaiba ta ce tana lafiya, kuma saura kwana nawa, sauran kwana kaza su kawo masa ita. Bangaren Dr. Sagir kuwa a can yana ta fafutukar ganin an samu maganin cutar blood cancer, amma har wannan lokacin babu. Daga Indiya ne ya wuce London. A kullum yana ƙara ƙaimi wajen neman maganin, don kowace rana ranakun mutuwar Fatima matsowa suke. Wannan yasa kullum hankalin shi yake a tashe, bai da aiki sai na bincike akan ciwon nata. A yau ne ranar da aka shaida na kai Fatima ɗakin mijinta. Wai za ki ga zumuɗi wurin Khadija, tun safe take gidan Hajiya Suwaiba. Ana ta aikace aikacen baƙi don gidan dangi da ƴan uwa sun cika maƙil, kowa na farin ciki banda grandma, don ko ina take za ta yi sukar Fatima take babu ƙafa. Gabaki ɗaya dangin Muhammad Fulbe kowa son Fatima yake da kuma tausayinta akan ciwon nata. Kowa na mata addu'ar waraka. Maryam ce ta gyara amarya, ta yi mata make up mai kyau wanda yanda ta koma tamkar 'yar shekara 18. Dukansu 'yan matan dangin ankon wani dark blue lace ne suka yi, ciki har da Khadija ɗin. Maryam ta kawo mata ita ma. Wow, komai sai dai mu ce masha Allahu, biki yayi biki. Gida Najeriya ya ɗauka da bikin tarewar shahararren wannan footballer ɗin Muhammad Fulbe da amaryarsa. Kowace majalisa ka gani hirar bikin kawai ake yi. Haka kafofin sada zumunta, manyan 'yan ƙwallon duniya babu wanda bai zo ba. Gidan Alhaji El Dawud kan babu masaka tsinke. Biki kam sai dai mu ce masha Allahu, amarya ɗaukar hotonta kawai ake ana watsawa a kafofin sada zumunta. Wanda wasu ke rantsuwa ai Balarabiya ce ya aura, wasu na cewa Baturiya, wasu kuma na cewa 'yar Afirka ce. Kawai kyau ne ya yi mata yawa. Shigowan ango Muhammad Fulbe da abokanansa ne ya ja hankulan mutanen bikin. Sanye suke da dukansu cikin wani irin ɗanyar shadda fara ƙal, sun yi ɗinkin babban riga masu ƙananun hannu ta ciki a cikin rigar tasu. Nan take iyaye mata suka rufa musu suna rangada kudar al'ada mu ta Hausa. Iyayensa 'yan boko kuwa liƙi suka hau masa da sauran abokanansa, suna masa mannonin daloli, wanda nan take maroƙan da suka cika gidan suna bambaɗanci suka hau ƙara maula da yin iƙirari suna kwashe dalolin. Wasu kuwa cak suka tsaya, maulan nasu ma sun kasa. Haka talakawa ke rububin kwashe waɗannan kuɗaɗe da ake watsa su kawai suka koma yi. Filin farfajiyar gidan kuɗi kawai ke zuba tamkar ruwan sama. Raba su yake yi Muhammad Fulbe yana shigewa ta cikin mutane don burin shi a yanzu yayi ido biyu da Fulbe. Wannan yasa iyayen nasa matan ƙarni da ƙannai da yayyen Marshal suka nufo masa baya. Sauran abokanansa ko wasu sun samu damar shigowa, wasu kuma saboda jama'a da suka rufe su babu hanya. Wasu mabiyan Muhammad Fulbe banda ɗaga rigarsa ta ƙwallo mai ɗauke da lambar shi 35 da hoton shi babu abin da suke, suna ihu abin da suke yi, suna ihu haɗe da kiran sunan shi ɗan Fulbe, shine sunan da ya mamaye gidan. Bin Adama Bil'adama kuwa tun daga farkon layin har cikin gidan don da ƙurarsu suka samu damar shigowa already. Najeriya ta ɗauka sosai da wannan gagarumin aure da Muhammad Fulbe ya yi. 'Yan jaridar gidan TV kuwa babu abin da suke sai ɗaukar dubban jama'a. Har falon Hajiya Suwaiba mutane ne. Wannan ya sa Muhammad Fulbe wucewa ba tare da sun lura ba. Don ita ma a yanzu ji take da dubban jama'ar da take. Maroƙa mata har a falonta. Ikirari ake mata ana uwa ga ɗa tilo Muhammad bawan Allah matashi mai dama da fitar da nerori, miloniya ne kuma biloniya ne. Allah ya kawo jikoki biyu a wata 9 da kwana 9. Wani irin farin ciki ne yake kai kawowa a zuciyar Hajiya Suwaiba. Nan take ta sa a fito mata da wani kit na kuɗi ta hau rabonsu. Fitowa ta yi jin kiɗe-kiɗe na tashi, ai nan take manyan mata suka hau liƙi ana juyawa da su, ciki har da Hajiya Suwaiba. Bangaren Fatima kuwa irin kyan da ta yi ba a magana, ita kanta Maryam ta yi mata kyau matuƙa. Gawun ɗinta kaɗai kusan miliyan yake. Gashi kamar mai material red mai taushi yana shining kaɗan ya manne da jikinta. Coca shape ɗin Coca Cola ne da ita. Ya bayyana breast ɗinta sun yi limtsin-limtsin sun tsaya ƙyam da su. Ni ko nace ta sha gurza wurin Maman Teddy ta gyara ta tsam, don in dai gyara ne ba a wucewa. Masu fama in dai gyara ne ba a wucewa.
Shigowar su ɗakin ya sa kika ji 'yan matan ƙawayen su Maryam da Khadija sun hau ihu da iƙirarin "Ango ka sha ƙamshi", dan shigowar su ƙamshin su ya mamaye ɗakin. Ita kuwa Maryam pin ta sa a saman head ɗinta da take ma Fatima ɗauri cikin sauri don ta kasa ta yi kacakalla. Takowa Muhammad ya yi zuwa inda suke yana wurgi da babban rigar shi don ya gaji da wannan kaya, don na dole ne yake saka su. Rungume Fatima tsanye a jikin shi haɗe da ɗaga ta sama yana juyi da ita. Duka ɗakin ne aka hau ihu, nan take abokanan nasu suka hau masa manni da daloli, ciki har da turawan da suka shigo hakan kamar al'adarsu ce. Ruki ne ta yi saurin sakin music mai ƙaramin sauti, su Hajiya Nafisa iyaye sai murna ake. Fatima kan kunya duk ya ishe ta, ta rasa abin yi, a hankali take masa magana. "Muhammad, dan Allah ka sauke ni, mutane fa." Ina ma ya bisa, sai da ya juya ta sauransa don kansa sannan ya sauke ta. Daidai Maryam tana bai ma Khadija kuɗi ita ma ta yi liƙi. Juyawar da Khadija za ta yi ne ta ga gaba ɗaya idon Aliyu Haidar na akan rigarta da breast ɗinta suka yo waje rabinsu, don rigarta ta matse ta sosai. Ɗinkin ya yi mata kyau sosai. Wani irin harara ta watsa mishi kamin cike da wauta na ƴar fada ta ce, "Wallahi Allah ya isa na." Dariya Lukman ya sa da yake ganin diramar tasa, haka shi ma Aliyu, wanda wannan ya ƙara ɓata ran Khadija. Juyawa ta yi da sauri tana kutsawa cikin mutane haɗe da barin wurin. Cikin sauri Aliyu Haidar ya matsa ga Fatima yana mata magana a hankali wanda babu mai ji daga shi sai ita. Dariya ta saki tana faɗin, "Je ka nemi aminiyata, idan ba haka ba kuma to ba zan tare yau ba." Muhammad ne da ya fara jin kishi ya ɗauka wani abu ne daban, sai ya saki ranshi jin ta ce aminiyarta, wato Khadija. "Afuwan amaryarmu, yanzu kuwa za mu neme ta, kaina bisa wuyana." Dariya Fatima ta saki, haka shi ma Muhammad ɗin, wanda cikin sauri Aliyu Haidar ya fice neman Khadija da za ta yi zamanta a falo wurin Hajiya Suwaiba. Sun fi awa 2 a ɗakin ana hotuna da bidiyo, wanda ɗakin ya koma tamkar wurin event. Ƙarfe 8:30 aka ɗauki amarya aka kai ta gidan iyayenta, wanda a nan Mama Uwale da Baba da sauran dangi an mata nasiha matuƙa har da kukanta Fatima, sannan aka ɗauki hanyar kai ta gidan mijinta. Ya subhanallah! Estate ne babba wanda an zuba kuɗi biliyoyi, sun yi kyau. Tun daga farkon gate ɗin aka bi shi da adon gwalagwalai, wani irin ihu da guɗa manyan mata ke yi. A haka aka shige da amarya falonta wanda yake aljannar duniya. Sa'ad da Rabi kuwa su ne dama 'yan farkon shiga, sun ga kuɗi sun kuma tabbatar da soyayyar Fatima da Muhammad soyayyar gaskiya ce. Atika kuwa haka kika ga idonta na ciki da ƙwallar baƙin ciki da ya ƙi ɓoyuwar mata, kowacce fatan cewa take dama ita ce. A can bedroom ɗinta aka shige da ita, wanda su Khadija da Maryam ana gefen Fatima. Duk da idan abokan sun kai sun dawo sai su kira Maryam ko Khadija, musamman Maryam da suka ɗauka ita ce babbar ƙawa saboda iya shiga da fita. Ga ta ƙatuwar mace don ta yi 32 amma bata taɓa aure ba. Lauya ce babba, abokiyar wasan Muhammad Fulɓe ce. Ƙarfe 10 daidai kowa ya watse ya bar amarya Fatima daga ita sai halinta sai kuma Atika da ta ƙi tafiya. A tunanin mutane ƙila a matsayinta na ya za ta ƙara mata nasiha ne. Wannan ya sa kowa ya watse har da su Rabi. Ɓangaren Baba da Goro kuwa rigima ne ya farke tsakaninsa da Alhaji Mubashir dan ya kira masa 'yan sanda, tuni aka yi station da shi. A cewar shi duk kuɗin da ya ci masa sai ya biya sa abinsa. Wanda abunka ga ɗan uwa, tuni hankalin Baba Bala ya tashi ya nufi station ɗin. Wuraren ƙarfe 10:30 Muhammad Fulɓe ya shigo gidansa wanda yake jin ransa tamkar an masa bishara da gidan aljanna. A wannan karan gezina ce a jikin shi sky blue, yayi ɗinkin kaftan wanda ya yi masifar kyau. Falon nasa ya shigo tare da wani ma'aikacin gidan hannun shi riƙe da ledoji wanda da alama kaji ne da sauran ƙwamulashe a ciki. Dining area ya nufa ya aje kayan yana faɗin, "Oga, sai da safe." "Okay," ya ce masa yana nufar hanyar shiga bedroom ɗin da ya san Fatima take a ciki. A hankali ya fara jin taku a bayansa, fuskarsa ɗauke da matsanancin murmushi ta juyo yana kallon ɓangaren da yake jin takun. Tsayawa yayi cak yana kallon Atika da ɗan mamaki. Mai kuma ta zauna yi a nan? Ango Muhammad Fulɗe ta yi magana tana ƙara takowa gaban shi. Bai bata amsa ba sai binta da kallon ina sauraron ki yayi. Ehem. Na so na kasance ni ce Fulɓe, ina ma hakan zai faru. Sai dai kash, Fatima ta riga ni. Yanzu dai ina buƙatar spare empty ɗaki a bani wanda zan zauna a cikin gidan nan. In zauna a cikin gidan nan. Ta yi maganar. Shiru Muhammad ya yana mamakin anya wannan yayar Fatiman sa ce kuwa? Buɗe baki ta yi za ta yi magana sai ta ga security a bayanta. Kowa ya bar gidan nan in dai ba ma'aikaci ba, bana buƙatar ganin kowa. Okay sir.
Security ya ce da shi yana nufo gaban Atika da ta ga rashin mutunci ido biyu. Wai dama haka yake? Tambayar da take yi wa kanta kenan. Oya madam, let's go. Wani haushi ne ya kama Atika ganin Muhammad ya ma shige ya barta a nan da security. Ba don taso ba, don gudun wulaƙantuwa ta yi gaba security ya biyo bayanta, ya sa ta sakeyarta ta fice daga ɓangaren. Tana barin gidan baki ɗaya. Jin fitansu ya sa Muhammad rufe ko'ina ta hanyar key. Yana isa gida, yana shiga bedroom ɗin da Fatima take can ƙuryar ƙayataccen gadonta ya hango ta. Ta sauke mayafin da aka rufa mata, a cewanta Muhammad ne za ta wani rufe wa fuska. Gaba ɗaya jinta take wani irin yanayi na farin ciki ne ko akasin haka. Allah masani. Bin ko ina take da kallo tana juyawa komai a ƙwaƙwalwarta. Wai yau ita ce ta auri Muhammad, ita ce matar shi, kuma ita ce a cikin wannan daular da bata taɓa zaton ko tsammanin za ta riski kanta a cikin wannan irin daular arzikin ba. Nisan da ta yi da tana afkawa duniyar tunani yasa duk sallaman da ya bata ji shi ba. Har ya iso gabanta, zama ya gefenta, wanda sai a sannan ta ɗago kanta tana firgigit. Murmushi ya yana cewa, me amaryar Muhammad take tunani haka? Har angon nata ya shigo bata sani ba har sai da ya iso gabanta. A maimakon ta ba su amsan tambayar tasa, sai ta kwashe da dariya tana kallon sa haɗe da gyara zamanta. Kana ta ce, "Angon Fatima Fulɓa kenan. Ba hulan nan ta angwanci shine ya zama ango har ya cire babbar rigar da ake sawa. Ina naka suka yi?" Ta yi magana cike da tsokana. Ke ma kin san ba a saba sawa ba. Wallahi kaman a ƙaya nake ɗazu da na sa su. Amma kin yi kyau fa ai. Kin fi kowace rana kyau Fatima. Ina jin ba zan iya rasa ki a rayuwata ba. A yau na ƙara gaskatawa a zuciyata. Miƙewa ta yi tsaye tana sauke mayafin da take a kafaɗarta haɗe da kwance ɗan kwalinta da Maryam ta ɗauka mata ta ɗaura mata. Yanzu fa duk da haka na yi kyau? Ta yi magana tana kallon shi. Kin fi ɗazu ma. Ya ba ta amsa kanshi tsaye. To ni me zan yi na yi muni? Ni ma dole na sauya shigata ta amare tunda angona bai yi nasa ba. Oh, sai a lokacin ya fahimci inda ta nufa. Dariya ya sa ya miƙe haɗe da gyara mata kallabin da ta cire, yana amsar mayafin nata haɗe da ajewa gefe. Fulɓa a kullum ko da yaushe ɗin ke ɗin mai kyau ce. Kai Muhammad, kar ka ƙara sa kaina ya girmama mana. Kullum kai dai fulɓe ne, komai nawa dai a'a a'a, ni bani da wani abu na kushe. Ba ki da shi mana Fatima, kowa ya ce miki kina da shi to yayi ƙarya. To yau menene Muhammad ya ci tun daga safe har zuwa rana? Dafe kanshi yana faɗin ayya, farin ciki ya hana Muhammad fulɓe cin komai. Buɗe baki ta yi za ta yi magana, sai kuma ta ce ina zuwa. Ficewa ya daga bedroom ɗin tana nufar kicin cikin sauri, a cewanta za ta yi masa wani abun da zai ci kamin ya kwanta. Wani bowl ta ɗauka tana nufar durowa. Hannunta ta kai za ta ɗauka ta ji an yi hugging ɗinta ta baya. Ya haɗe hannuwanta shi da nata. Me zaki yanzu matar? Numfashi ta sauke a hankali tana juya fuskanta da suna fuskantar juna. Zan dafa ma mijina abinci yanzu. Dariya yana jin daɗi da kuma mamakin ganin sauyi mabambanta a gare ta. Nan ita ko bai san tunda aka ce an ɗaura aurenta da shi ba ta sallama wa komai ta rungume shi a matsayin miji, kuma ta ɗauki alƙawarin yi masa biyayya ta aure, ta kauda duk wani kallo da take matsa a matsayinta na ƙaninta. No, ba sai kin wahalar da kanki ba, na yi mana take away. Ka tabbata? Ta yi magana tana kallonsa tana mai watsa masa daradaran idanuwanta bisa nashi. Ɗaga mata kai yayi alamun eh. Yanzu mu je ki yi alwala mu yi sallah mu gode wa Allah da ya haɗa mu a lema ɗaya ta ma'aurata. Sannan mu yi dinner ko? Bin bayansa ta yi hannunsu sarƙe da na juna. Duk inda ƙwalla ya zo mata sai ta yi saurin mai da su, don a yau ba ta son ganin damuwa daga Muhammad ɗinta. Muhammad, ni na san ba mai tsawon rai bace, ko wani hali zaka shiga idan yau aka ce maka na bar duniya. Tana tafe tana tunani har suka isa toilet bata sani ba, sai muryar shi ta je ya kwatse ta yana faɗin bismillah, ko alwala na miki? Dariya tai tana numfasa haɗe da cewa ni da alwalata yanzu, ban daɗe da gama sallah ba, kai dai ka yi kawai. Okay to jira ni, ta ce masa tana ja baya haɗe da jiran tasa kamar yadda ya ce. A tunaninta alwala zai yi, ita dai kawai ta ga ya cire kayan jikin shi haɗe da ƙoƙarin sauke boxer ɗin wandon shi. Sai ƙasa zai ƙasa amma sai ta kasa magana ta yi da ido ta lura lokacin yayi hakan ba, da gudu ta yi waje. Bata tsaya a ko ina ba sai falo. Ai kai Muhammad, wai yaushe zaka canja ne? Na ce masa yanzu fa ba da ba ne, daga alwala kuma ba sai ya wuce min zai watsa ruwa ba. Shiru tai tana afkawa da tagumi. Tsawon mintuna a haka sai gashi ya fito daga shi sai jallabiya fara ƙal wanda bata sauka ƙasa ba. Gashin kansa na sheƙi baƙiƙƙirin, sai fitar da wani sassanyen ƙamshi yake wanda ya sa Fatima lumshe idanuwa tana buɗewa. Bai tambaye ta me yasa ta fito ba, sai ce mata ta zo su ci abinci.
Ba musu, duk da jikinta ba ƙwari ta nufi dining area. Shi yayi komai, a tare suka ci abincin don sai da suka ci suka yi nut da jollof da ya ji haɗin kayan salad da cream. Sannan suka ci kajin hankali kwance. Zaki biya bashin kayan da ne. Dariya ta yi tunda a wannan maganar ta ƙawayensu da suke yi suna 'yan shahara, wai sai idan ka ci kazar amarci sai ka biya. Maganin kar a yi to kar a fara. Goge bakin sa yayi da tissue yana riƙe hannunta da cewa, dariyar me kike yi? Dan girgiza masa kai tai tana cewa, babu komai fa. Kin ƙoshi ne na ga kin dakata da cin abinci? A nan ma ɗaga masa kai ta yi, miƙewa ya ita ma ta miƙe, a tare suka shiga bedroom ɗin. Toilet suka shiga suna kuskure bakin su kamin su fito da ta ɗauki hijabin ɗinta yana shimfiɗa musu sallaya. Sallah suka yi raka'a biyu ta gode wa Allah, wanda ayan sun idar ne ya ɗaura hannunta bisa kanta yana musu addu'a. Sauke hannun yayi a hankali yana cewa, yana miƙewa haɗe da nufar sif don shi ma jallabiyar ta ishe shi. Binsa da kallo ta yi ta, to ko ɗan tambayoyin nan wato shi ba zai yi ba, duk da ta san inda ya nufa zai ce ita ta yi masa komai har tarbiyya, ba buƙatar wani tambaya tsakanin su. Nan da sallaya ta tana nufar gadon haɗe da kwantawa a hankali tana ɗora kanta bisa filo, tana ta tunanin yadda za ta yi ta kwana da waɗannan nauyin kayan. Ful ɗaga kayan barci ki sa. Miƙewa ta yi tana jin muryarsa, a hankali ta amsa kayan tana faɗin nagode. Ganin ta tashi ta nufi can hanya kamar za ta fita ne ya sa shi kwantawa saman gadon yana rage musu hasken ɗakin. Normal rigar barci ne ta sa, doguwar riga iya gwiwa. Kasa kwanciya ta yi a gadon kawai sai ta nufi sofa cushion tana kwantawa haɗe da ƙudundune kanta. Kusan minti 10 kowa na saƙawa da warwarawa a cikin zuciyar shi. Shine ya miƙe yana zuwa inda take. Cak ya ɗago ta ya nufi bed da ita, sam ta kasa motsawa, ji take gabanta na faɗuwa a kowanne sakan.